'Yan sanda da tsaro.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na ɗan sanda da tsaro, shiri wanda yake kawo muku irin gwagwarmaya, ƙoƙari da jajircewa da rundunar 'yan sanda take a faɗin Najeriya, duka ƙarƙashin jagoranci da sahalewar mai gayya mai aiki, babban sufeto janar na ƙasa Muhammad Abubakar Adamu, NPM MNI. A yau muna rundunar 'yan sanda ta jihar Gombe wadda take ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda Mai Kuɗi Ahmed Shehu. Tana ɗaya daga cikin rundunonin 'yan sandan waɗanda suke fafutuka da 'yan fashi da makami, barayi, masu satan mutane da dai sauransu. Kasancewarta ɗaya daga cikin rundunonin da take arewacin gabashin arewacin Najeriya. Za mu tattauna a cikin wannan shiri mu ji irin nasarori da kuma ƙalubalen da jami'an wannan runduna suke fuskanta. Ku biyo mu a cikin shirin. Sunana Aminu Sharif.
Abubuwa da ke yafi bamu abin damuwa yanzu a cikin wannan jiha din shine na batun fyaɗe, da za ka ga dattijo ya samu yarinya ya wajen shekara 3 ko 4 ya je ya dinga lalata da ita. Wannan abin ya zama ruwan dare. Dan shine muka ga ya kamata dan za a iya dan a samu a kira duk irin stakeholders na jiha, malamai kenan da iyayen ƙasa, sarakuna kenan, da duk wanda ya kamata masu faɗa a ji a jiha.
Sannan ku officers. Rundunar 'yan sanda ta jihar Gombe an kafa ta tun 1996, kuma kwamishinan 'yan sanda Adekunle Adekoya shine ya kasance na farko da ya jagoranci wannan rundunar ta 'yan sanda. A yau kwamishinan 'yan sanda Mai Kuɗi Ahmed Shehu shine ya kasance na 19 wanda yake jagoranta wannan runduna ta 'yan sanda wadda take cike da haziƙai, jajirtattu kuma da gogaggun ma'aikata waɗanda suke ba dare ba rana ka'in da na'in suka tsaya domin kare lafiya da dukiyoyin al'umma. Za mu tattauna mu ji irin waɗannan gwagwarmaya da nasarori da suka cimma ƙarƙashin wannan jagoranci.
Barka da zuwa.
Barka dai.
Sunana Inspector Danjuma Isa, Escort Commander na CP Gombe Command.
Inspector Danjuma, barka da ya aiki. To, bismillah.
What we require for members of the public is to
Abin da muke buƙata daga al'umma shine su ci gaba da ba mu haɗin kai ta ɓangaren samar da bayanai kamar yadda aka saba. Baya ga ci gaba da yarda cewar hukumar 'yan sanda jini da tsoka ce ta al'umma. Kar kullum a riƙa kallon cewar hukuma ce daga gwamnatin tarayya kaɗai, ba za su iya shiga a dama da su ba. Aikin 'yan sanda an samar da shi domin ku, mu daga cikin al'umma muka fito. Haɗin kai a tsakaninmu na da matuƙar muhimmanci domin gano matsalolin da yankunanku ke fuskanta don ganin cewar mun haɗu an magance su baki ɗaya. Ina kira da al'umma da su shiga cikin wannan sabon tsarin samar da tsaro na aikin 'yan sanda tare da al'umma wanda gwamnatin tarayya ta ɓullo da shi. Tuni shirye-shirye sun yi nisa, an fara ƙaddamar da shi. Muna aiki tare da gwamnatocin jihohi domin tabbatar da cewar shirin ya shiga loko da saƙo har can ƙasa domin aikin ɗan sanda ya zama ya yi tasiri.
Will be very effective.
A jawabi kenan da muka karɓa daga gurin babban Sufeto Janar na ƙasa, Muhammad Abubakar Adamu, NPM MNI. A yanzu ina kan hanya ta inda zan doshi ofishin babban kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe, Mai Kuɗi Ahmed Shehu, inda za ku ji irin nasarori da ci gaba da kuma al'amuran da suka jibanci jagoranci da ya kawo wannan runduna ta 'yan sanda ta jihar Gombe, wanda ɗaya daga cikin runduna ce, kamar yadda na faɗa, wadda take da hajjatattun ma'aikata haziƙai waɗanda suka san aiki. Za mu ji irin nasarorin da ya cimma, za mu ji kuma irin ƙudurin da yake da shi akan aikin da ya cimma. Ofisa, mu je.
Na san cewa shi Inspector General Police, sanda ya assuming of office din shi, yana da wannan agenda din na cewa a ga yadda za a daƙile abubuwa mara kyau da ke faruwa cikin ƙasa, especially kuma a jihar Gombe. Mun gode Allah cewa wannan jihar ina North East, amma crime situation na wannan jiha din is very minimal. Ba za a rasa abin da ke dan faruwa irin kamar su cases na su fyaɗe, sace-sace mutane da makamantan haka. Amma shi da ya taho, da ya fito da wannan policy ne na abin na community policing da kuma wannan Operation Puff Adder din, an yi shi ne da niyan an daƙile mugayen mutane da suke da burin su ga cewa sun musguna ma mutanen ƙasa don kansu samu su zauna lafiya. To wannan policy din ya yi mutukan kawo sauƙin wayannan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan jiha din. Shi da aka kaddamar da wannan program din, tun dama ana son shi ne ya kasance ya zama partnership ne tsakanin 'yan sanda kuma da mutanen gari, kuma da iyayen ƙasa irin sarakuna kenan da traditional institutions, a ga yadda za a iya don su aka ce za a ci gari, dole za a yi da mutanen ƙasa, don su ne suka san lunguna-lunguna irin su sako-sako na cikin areas ɗinsu. Don yawanci za ga 'yan sanda baƙi ne, ba za a rasa 'yan ƙasa da suke wajen nan ba, amma 95% of 'yan sandan da ake kawa ba su san culture, ba su san abin nan na mutane ba. But in aka haɗa kai ƙarfi da ƙarfi tsakanin jami'an tsaro da wa'annan mutanen gari, kamar alal misali irin mutanen hunters ɗin nan da 'yan sintiri, aka haɗa su da 'yan sanda kuma da mutanen garin da kansu, za ga za a samu dawwammamen zaman lafiya. Crime dai aka ce is dynamic, kullum za ga ana fitowa da sabon salo na yadda mutane za su so su beating a system din. To mun gode Allah dai tun tahowa na nan, kuma kafin ma taho ni tahowa na nan, na ga cewa shi wanda na gada a nan, shi ma wannan policy da ya saka shi ne ni kuma na zo na dora a nawa ɗin akan turban nashi, mu ga da za mu samu dawwammamen zaman lafiya. Abubuwa da ke yafi ba mu abin damuwa yanzu a cikin wannan jiha din shine na batun fyaɗe, da za ka ga dattijo ya samu yarinya ya wajen shekara 3 ko 4 ya je ya dinga lalata da ita. Wannan abin ya zama ruwan dare. Don shine muka ga ya kamata mu ja hankalin gwamnati su ga irin wannan abubuwan, don a samu a kira duk irin stakeholders na jiha, malamai kenan da iyayen ƙasa, sarakuna kenan, da duk wanda ya kamata masu faɗa a ji a jiha, a ga yadda za a yi ma mutane huɗu ba, a ga yadda za su gane cewa wayannan abubuwan da ake yi ba daidai ne ba.
'Yan sanda da tsaro. 'Yan sanda da tsaro.
Ai abin ya kyau matuƙa. Saboda musamman al'amarin da ya jibanci fyaɗe ɗin yayi yawa.
Ƙananan yara mutane.
Wallahi abu ba daɗi.
Ba daɗi. Masu kallo, tattaunawa da muka yi kenan da mai girma kwamishinan 'yan sanda Mai Kuɗi Ahmad Shehu. Kun ji irin nasarorin da ya cimma cikin ƙanƙanin lokaci, kun ji kuma irin dagewar da ya musamman a yaƙin da yake da al'amuran da suka jibanci fyaɗe. Za mu je zuwa gurin kakakin ita wannan runduna domin jin ƙarin bayanai da ƙididdigar irin nasarorin da suka cimma cikin 'yan watanni ƙalilan da kamawar shi kwamishinan aiki da kuma nasarorin da suka cimma cikin shekara guda. A yanzu nake cewa Abigail Sunday, muna godiya matuƙa.
Gaskiya mun gode sosai. A yi zaman lafiya, a bi doka. Dan sanda abokin kowa ne. Mun gode da zuwan.
Haka magana take.
Gaskiya mun
A koma bakin aiki. Yawwa.
Tun daga farkon shekara nan, wato from January till date, Gombe State Police Command ta ci nasarori masu yawa. Da previously muna da five major cases, ko kuma ce five or six, wanda take haddaba jihar Gombe. Na ɗaya muna da kidnapping, muna da ita kuma rape, wato fyaɗe, akwai ta'addanci, akwai armed robbery da kuma sauransu. In ka koma ta can Gombe South axis, mostly muna da kidnapping. In ka dawo ta Gombe North, Gombe Central, muna da rape, akwai kuma sace-sace da kuma sauransu. Bearing in mind cewa Gombe State Police Command a cikin six state na North East tana center ne, bordering five other states. So mostly za ka ga ta'addancin nan wayanda abun ya koro su daga kaman Borno State, Borno wato Maiduguri, Adamawa, Taraba, Bauchi da kuma su Yobe haka, sai ka ga Gombe ne suke zuwa. So muna dan samun pockets of terrorism kaɗan, amma abun da ya fi damunmu a Gombe shine rape sosai. But since assumption of office na shi mai girma kwamishinan 'yan sanda da ya zo last 3 months, wannan ya subsiding. Muka dubi record ɗinmu, previously muna da almost 55 cases of rape from January zuwa yanzu. So amma ka duba last month muna da only, mun recording only two cases ne na rape. Me yasa nake faɗin haka? Daga zuwan shi mai girma kwamishinan 'yan sanda, wato CP Ahmed Mai Kuɗi Shehu, bai zanna a office ba, ya embarking a tour of duty of divisions and formations a ƙarƙashin shi. Ya bi duk lunguna-lunguna, duk 11 local governments na Gombe State. Ya tara sarakuna, hakimai, dagacai, shugabannin addinai da kuma all stakeholders. Ya enlightening ɗinsu, ya musu jawabi. As a result of this enlightenment shine ya kawo reduction in rate of crime of rape a Gombe State.
Masu kallo, ƙarin bayani kenan da muka samu daga bakin kakakin ita wannan runduna ta hukumar 'yan sanda da take jihar Gombe. A yanzu shirin zai ƙarasa wurin shirinmu na Taɓa Ka Lashe, inda za mu ji ƙididdiga da adadin irin nasarorin da aka cimma a ɓangarori daban-daban, musamman na fashi da makami, fyaɗe, sata da dai sauransu. Mu je zuwa zaurenmu na gaba na Taɓa Ka Lashe.
Nasarorin rundunar sun haɗa da jimillar cases da ake kan bincike ya kai aƙalla kaso 50 cikin 100. Jimillar cases da aka warware ya kai aƙalla kaso 25 cikin 100. Jimillar cases da aka yanke hukunci ya kai aƙalla kaso 40 cikin 100. Jimillar cases da aka shigar cikin littafi ya kai aƙalla kaso 65 cikin 100. Jimillar cases da ke jiran shari'a ya kai aƙalla kaso 50 cikin 100. Laifin sata ya kai aƙalla kaso 30 cikin 100.
Laifin fashi da makami ya kai aƙalla kaso 40 cikin 100. Laifin garkuwa da mutane ya kai aƙalla kaso 30 cikin 100. Laifin safara da shaye-shayen muggan ƙwayoyi ya kai aƙalla kaso 30 cikin 100. Laifin fyaɗe ya kai aƙalla kaso 70 cikin 100. Laifin safara da shaye-shayen muggan ƙwayoyi ya kai aƙalla 35 cikin 100.
Faɗan manoma da makiyaya
ya kai aƙalla kaso 10 cikin 100. Rundunar ta samu nasarar kama masu laifi da kayayyakin aikata laifuffuka. An kuma karɓe, an ceto mutane da aka yi garkuwa da su. Wannan shine adadin ƙididdigar a wannan runduna.
Fyaɗe babban laifi ne a ƙasa, musamman aka yi la'akari da irin nau'in mutanen da suke faɗawa ko suke zama cewa su ne wannan laifuka suka faru a kansu. Kun ji irin ƙididdigar da aka samu a wannan runduna da kuma ƙoƙarin da su waɗannan jami'ai suka yi na ganin cewa sun magance waɗannan matsaloli tare kuma da aika waɗanda ya cancanta gaban kuliya domin su girbi abin da suka shuka. Wannan ijanyo za mu ji ra'ayin al'umma domin jin irin alaƙa, dangantaka da kuma hoɓɓasa da wannan runduna take daga bakin su mazauna gari don jin irin yabon da suke musu ko kuma akasin haka. Mu je zuwa shirinmu na daga gare su.
Jihar Gombe, alhamdulillahi, ba za mu yi fariya ba mu ce mun fi kowa zaman lafiya, to wannan duka daga Allah ne. Amma rundunar 'yan sanda ta Najeriya da ke jihar Gombe suna iya ƙoƙarinsu wajen tabbatar da tsaron rayukanmu da ainihin kadarorinmu.
A matsayina na uwa, ni uwa ce, ina da 'ya'ya, kuma ni mace ce, yana min zafi sosai wannan maganan fyaɗe ɗin nan. Ba ma iya bacci muka ga wasu labaran a wasu wurare, saboda haka ba ma wasa. Daga mun ji za mu kawo report, ko mu kai wa police ko kuma mu kai wa wannan traditional rulers haka ko religious leaders, mu gaya musu cewa fa ga abin da ke faruwa, da Allah a zo a taimaka.
In ka san wannan ya aikata laifi, magana ka ɓoye shi babu shi, ka fito da shi a kai shi hukuma, hukuma ya san yadda zai da shi. Amma in ka ɓoye mai laifi, laifi ne shi kansa tukuna. Kyautuwa ya yi mutane su ba 'yan sanda haɗin kai.
Police, muna gode muku, kuma ku ƙara samun relationship kusa kusa kusato da farar hula, ku enlightening nasu, kuna educating nasu, kuma kuna shirya small workshop, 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 seminars wa civilian da su policing din, don a san a fahimci me aikin police, me aikin civilian, me aikin DSS.
Babban abun da ke gabanmu da muke yi kullum tun daga farko shine ɗinke ɓaraka. Da can irin kallon da jama'a suke yi wa ɗan sanda, da suke ganinsa kamar abokin gaba, suke kallonsu kamar mutum wanda in ya gansu kamar zai cinye su. Wannan ina so in tabbatar muku wannan zamantakewa ta riga ta canza. Su mutanen gari sun soma fahimtar muhimmancin aikin ɗan sanda.
'Yan sanda da tsaro. 'Yan sanda da tsaro. 'Yan sanda da tsaro.
Ke lokacin da na ɗauki aiki a nan gurin, na ɗauke shi ran 6 ga watan Agusta na abin 2019. So ko da na zo ni daga Kano, abin da ya addabe su a nan gurin shine shiga gidajen mutane, ana ɗebe musu mashina, ana sace-sace, sannan kuma da fyaɗe. To cikin ikon Ubangiji, yau shekara na ɗaya a nan gurin, zan gaya maka cewa tentatively wannan abin ya ragu sosai drastically. Domin akwai waɗanda muka ɗiba yanzu hakan nan suna gidan kurkuku. Akwai kuma wanda muke bincike. Ko a yanzu haka da kake mun magana, mun kama mutane 'yan fyaɗe guda uku suna nan a hannuna yanzu haka nan. To amma abin da ya addabe mu yanzu shine 'yan ƙananan sace-sacen waya da kuma banga ta 'yan siyasa a ɓoye a bayyane. To babban abu daga cikin wannan abin da ya sa yara suke sace-sace, na farko shine ƙwayoyi da shaye-shaye. Na biyu kuma tarbiyya daga gida wajen iyaye. Sannan su masu kaya suna iya ƙoƙarin kula da kayansu.
Amma ka san mai son abinka ya fi ka hikima. To duk da haka dai ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muna ciki muna kama su. Ko da na kama aiki a nan gurin, abin da na fara yi shine community policing. Ka shiga cikin mutane, ka jawo su kusa da kai, ka ji kukansu, ka yi iya ƙoƙarinka ka magance musu. Wannan abun ya taimaka matuƙa. Sannan ina kira ga iyaye su taimaka su bar yaransu kada su dinga yin talle, saboda fita tallen nan yana sa fyaɗe. Sannan kuma a koma sutura irin tamu ta arewa, a bar yara ƙanana da sa sutura mai matse jiki wanda zai ɗauki hankalin yara 'yan ƙwaya.
Sunana Abdullahi Umar. Ana tuhuma na da laifin fyaɗe. Wannan yarinyar na kalle ta ne a kan hanya tana tafiya da adaidaita na ina tuƙawa. Sai na tambaye ta a matsayin na san ta ne, na san an anguwansu. Na ce ina ta ce za ta koma gida. Na ce zan mai da ita. Sai ta ce min to mun je ma unguwansu, ta ce ba za ta sauka ba saboda ta yi laifi a gidansu, ba za ta koma gida ba. Sai na ce mata to shikenan. Sai ta ce in kai ta bakin kasuwa in ajiye ta. Na ce a'a, bai kamata ba. Sai na ce mata zan kai ta wani gida zan ajiye ta da safe oh da yamma in ya so ta koma gida. Ta ce min to za ta amince. A nan ne haka ya faru.
Sunana Muhammad Yahaya. Kwana 2 da suka wuce ina kwance a ɗakina da safe ban tashi a bacci ba. Sai abokina wannan ya zo ya mun knocking. Ban tashi ma a bacci ba. Nake tambayan shi mene yake faruwa, ya ce wa gashi gashi. Na ce to shikenan. Ni na ɗauko baho na yi wanka na fita. Na bar su a cikin ɗaki. Ban dawo ma gidan ma ni sai da yamma na dawo gidan. Sannan na zo sami sai na ji na kalli abin da yake faruwa.
Ana tuhuma na da laifi na abortion, wanda wata yarinya mai suna Ummi na haɗu da ita a wani lokaci da nake acaɓa. Har na karɓi numban wayanta, muna waya da ita dai bana zuwa gurinta. To akwai lokacin da ta buƙaci na je gurinta. Ta buƙaci na je gurinta, na je muka yi hira na dawo. Sawu na biyu ma muka je muka yi hira na dawo. To na uku ina zaune a unguwa ta kira ni a waya, kana ina? Ce mata gani a unguwarmu. Ta ce to ka zo ka. Na ce mata me damuwa, shine take min bayani cewa kayan kwalliyanta ya ƙare kuma ba ta da takalmi, ya za a yi. To ni kuma gaskiya a lokacin ban mata ɓoye-ɓoye ba, sai na fito mata da kawai ni ma ga buƙata na. Sai ta ce to in za ta samu biyan buƙatar ta ba damuwa, a je kawai a yi. To shine na ɗauke ta na je na yi amfani da ita. Sai round two ma ta ƙara kira na a waya, ta ce gashi gashi tana da uzuri na kuɗi. Na ce mata kamar nawa, muka yi magana dai kawai na kuɗi, na ɗauki kuɗin ta na bata, na je na za ta yi. To daga nan ba mu ƙara haɗuwa ba. Sai kwanan nan shine aka zo ana nema na wai ta yi ciki.
Sunana Abdulkadir Muhammad. Ana tuhuma na da sai da filayen mutane. Lalle tabbas haka ne. Na sai da filaye amma na ba tare da na ba su kuɗi ba su masu filaye. Amma dukkansu da sanin su ne. In an ba da fili a sayar, in an sai da fili akan ba da advance. Wani bi a ɗan ɗauki lokaci da yawa ba a kawo shikato ba, mai fili kuma ba zai karɓi kuɗinsa wanda aka kawo ba. To kafin shikato ya zo, gaskiya wannan an samu wani matsala da su.
Sunana Ismail Muhammad. Ana tuhuma na da laifin satan mashin.
To ya kake in ka sati mashin ɗin?
Zuwa nake haura gida nake. Daga baya in buɗe gate sai in ciro mashin in tafi da ita.
Tun yaushe ka fara?
Gaskiya gaba ɗaya ban wuci wata ɗaya ba.
Mashin nawa ka sata? Mashin nawa kuma aka samu a gurinka?
Mashin uku na sata, kuma duka uku aka samu a wajena.
Kamar yadda na yi bayani ɗazu, wayannan da muka parading ɗinsu kaɗan ne daga cikin masu laifuffuka da ita Gombe State Police Command a cikin iyakacin ƙoƙarinta da take ta samu ta cafko mana su. Sauran suna nan da yawa, sauran kuma an kai su kotu.
To ɗaya daga cikin yanayi da muke kama su yana da dama wadda ba zan so in faɗa ba saboda waɗansu su ji su ɓata, amma kaɗan daga ciki shine normal abubuwa da muke ana kiran shi foot patrol da kuma vehicle patrol. Sannan muna da 'yan sandan ciki wanda suke kaya suna shiga anguwanni anguwanni, su suke zuwa su gaya mana da inda suka ɓuya da inda suke, mu je mu ɗebo su. Kaɗan daga ciki kenan.
By the center, quick march. Anchor there.
Tuwa, tuwa. Aha. Alame, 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 alame.
Wayai! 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 Magani gari mai nisa! Tafiya!
Jihar Gombe tana boda da kusan jihohi duka na nan arewa maso gabashi, da Taraba, da Maiduguri, da Bauchi, da Yobe. Duka jihar Gombe tana da boda da su. Saboda haka duk wani abubuwa da yake faruwa a cikin wa'annan jihohin yakan iya shafan cikin tamu nan jihar, abin da ya danganci tsaro. Maganan Puff Adder shi ya sanya ake da jama'a, ake da 'yan sanda, tarin 'yan sanda wanda aka raba su kaman section section. Duk inda muke da wannan irin matsala na tsaro, a nan ake aje su saboda ko da ko ta kwana. Da zarar mun samu labarin wani abu zai faru, da su ake amfani suna tare mana irin wa'annan matsalolin. Saboda haka Operation Puff Adder yana da amfani sosai, kuma muna amfani da jami'anmu da muka jibge a irin wa'annan wuraren da suke taimakawa wajen laifuffuka da yake faruwa, musamman na wa'annan jihohi da muke da boda da su. Abin da muke gaya musu kullum, muna nuna musu wanda muke aje da su a nan kamar wannan rundunan sun fi wanda yake aikin yau da kullum a cikin division a ƙarƙashin DPO. Saboda idan yanzu wani abu yana faruwa a division, kafin DPO ya iya haɗa mutane biyar ko 10 ya sa a mota, mu da yake suna nan a aje, su muke ɗiba a motocinmu kafin ka ce kwabo mun isa wajen ko a ina ne. Saboda haka ko da yaushe muna gaya musu, ba wai don an ce a zo a aje 'yan sanda kuna zaune kamar abin da muke kira standby shine kamar ba ku da wani ƙwaƙƙwaran aiki ba. Aikinsu ya fi wanda suke yin aiki yau da kullum, saboda su ne za mu iya amfani da su kafin ka ce kwabo, abin da ake cewa ko ta kwana, kafin ka ce kwabo mun isa wajen, mun je mun saukar da mun yi maganin wannan al'amari. Saboda haka ina ganin suna da mahimmanci sosai, kuma kullum muna gaya musu, kuma muna ƙara jan kunnen yaranmu akan irin al'amura da yake faruwa. Muna samun yanayi wanda muke gaya musu yadda laifuffuka yanzu suke canzawa. Kullum akwai masu laifi, kullum suna canza irin yadda suke yin laifinsu. Yadda ka sani da ko jiya, yau idan wani ya yi sai ya baka mamaki. Saboda haka dole ne kullum mu dinga mu ma ƙoƙari muna shaida wa yaranmu irin wannan abin da muka ji, saboda su zama kamar abin da ake kira one step ahead da irin wa'annan al'amura da yake faruwa.
Mun fi samun case ɗin fashi da makami.
To muna da na'urorin da za mu iya mu tracking ɗinka har inda kake.
Na kirawo ta ne a cikin ɗakina.
In ban buga mashi waya ba, za su kashe ni ni ɗin ma.
'Yan sanda da tsaro.